To fa, Jamhuriyar Musulunci ta ƙaro wulaƙanci a halin yanzu. Majalisar Zartarwa haɗi da Majalisar Tsaro ta Koli ta Jamhuriyar Musulunci sun sanar da cewa wato Jamhuriyar ta Musuluncin ta samu nasarar sau haɗararren jirgin nan na duniya ga baki ɗaya, wato MiG 29 ƙira ƙasar Rasha, wanda yanzu haka ya sauka babban birnin Tehran, kuma an miƙa ma rundunar sojojin saman Jamhuriyar Musulunci shi domin su fara atisaye da shi. Kamar da yadda muka gaya muku cewa shekaran jiya Jamhuriyar Musulunci wani gaton kago ya zo daga ƙasar Rasha, inda ya sauka a babban birnin Tehran, wanda yake shaƙe da makamai. To bayan wannan kagon ya sauka kuma, sai ga wannan jirgin shi ma an kawo, wato MiG-29. MiG-29 da yana daga cikin haɗararrun jirgin da ita ƙasar Rasha take alfahari da su, wanda take kai samame da hare-hare a faɗin duniya gabaki ɗaya, kuma ya taka muhimmiyar rawa sosai wurin yaƙin da ake yi da ƙasar Ukraine a halin yanzu. MiG-29 dai jirgi ne wanda sai dai in ya zo ya ɓanna ya wuce sannan za a san ya zo a wuri. Idan MiG-29 ya je wuri ya ɓanna, to zaka ce tamkar iska ne ko kuma ambaliyar ruwan tsunami ta yi wannan ɓannar. Saboda haka wannan jirgi mallakar shi a wurin Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramar barazana ba ce ga sauran abokanan hamayya, musamman ƙasashen makiya. Yanzu dai tabbas Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tanadi da harɓakar da tsaronta na cikin gida da ma na waje domin tunkara kowace irin tarzoma za ta biyo bayan wannan snapback ɗin da ake so a ƙara ƙaƙaba mata na takunkumin da aka mata tun na shekarun baya, wanda aka ce za a dawo mata da shi a halin yanzu. Amma dai tabbas ita Rasha ta ce ko da an ƙaƙaba ma Jamhuriyar Musulunci takunkumi kamar yadda ake ta kira da ayi din, to tabbas ita ba za ta daina harka da ita ba, ba za ta daina siye da sayarwa da ita Jamhuriyar Musulunci.
Dan girman Allah, dan sunayen Allah tsarkaka, in dai gaskiya kake nema, ba ni minti 1 ka ji maganar da Lawan ya faɗa.
Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu.
Kun ji abin da ya faɗa? Kun ji abin da ya faɗa? To menene dan na zo na ce Ibn Taymiyya ya halaka, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya halaka, Jafar ya halaka, menene laifina? Ga wanda ya fara faɗa. Wai ku yadda kuke ganin girman malaman ku, ba ma ku ganin girman ni. Ba na son in ƙarasa ne, amma wannan wani irin jahilci ne? Me abin zagi na? Ni na fara faɗa? Kun ji fa abin da wannan ya faɗa. Wannan ya sunan shi, Lawan. Kun ji abin da Lawan ya faɗa? Ya ce da mutuwa da halaka duk ɗaya ne. To ba su halaka ba ne, suna nan? Ya ce duk ɗaya ne. Ko kun aka gaya wa malaman ko za ku ji ba daɗi, sai shi duk wanda ya ga dama zai gaya wa. Na rantse da Allah, mutanen nan ba su da tunani. Wallahi tallahi ba ku da tunani.
Ba sa son wannan rahotannin na itafi viral gaba ɗaya a wannan ɓangaren. Ku turawa da al'umma, ku turawa da al'umma kamar mutum miliyan 20 wannan bidiyo ɗin, su ji shi da kunnensu, su ji me ake faɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Wai me yasa ƙasar Amurka ba ta son zaman lafiya a duniya kwata-kwata? A lokacin da ake ƙoƙarin tsagaita wuta ko dakatar da yaƙin Gaza da Isra'ila, a wannan lokacin kuma ƙasar Amurka ta ɗauko wani sabon yaƙi tsakaninta da ƙasar Venezuela. Idan za mu tuna, sakataren harkokin tsaro na Amurka, wato Peter Hegseth, ya kira duk janarori da jami'an sojan manya da suke shugabantan rundunar sojoji da military base na ƙasar Amurka da ke zaune a ƙasashen duniya gabaki ɗaya, wanda suka haɗu a garin Quantico da ke jihar Virginia. Abubuwan sun ba mu duniya mamaki ƙwarai da gaske. A dalilin menene yasa wa'innan janarorin suna cikin aikinsu da wa'innan jami'an sojin na Amurka aka kira su gaba ɗaya a zo? Me za a tattauna a kai? Wani shiri ake yi na fuskantar yaƙi? Wani yaƙin ne ma shi kanshi? Amma masana harkokin tsaro da soji na duniya sun tabbatar da akwai yiwuwan ƙasar Venezuela ne ƙasar Amurka take ƙoƙarin rufa ma yaƙi. Menene yasa? Akwai zarge-zarge da shugaba Donald Trump ya yi na Amurka cewa ƙasar Venezuela ana amfani da ita wurin safaran ƙwayoyi zuwa ƙasar Amurka, wanda akwai jiragen yaƙi na ruwa da sojojin Venezuela suke amfani da shi wurin gadin bakin ruwan ƙasan, wanda sojojin Amurka na sama suka sassake musu bama-bamai, aka kakkashe musu sojoji da yawa cikin kwanakin nan.
Ƙasar Venezuela tana ta kau da kai a kai, wanda har kau da kan yana nema ya zama da mummunan cin fuska. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, kowa ya san mutum ne wanda yake da kusanci ƙwarai da gaske da shugaban Rasha Vladimir Putin, da shugabannin ƙasar Iran, da shugabannin ƙasar China, da kuma shugaba Raul Castro na Cuba. Tun daga Fidel Castro, lokacin na an samu kyakkyawan alaƙa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Venezuela Hugo Chavez har zuwa Raul Castro, bayan Allah ya ɗauran shugaba Hugo Chavez. Banda nan akwai alaƙa da sauran shugabanni waɗanda suke adawa da kashe-kashe da Amurka take yi da Isra'ila, wanda shugaba Nicolas Maduro ya sha fitowa yana sukan tsari na jari hujja na ƙasar Amurka. Me Amurka take nema a Venezuela? Amurka tana son man Venezuela ko da ƙarfi, ko da arziki, ko da tsiya, ko da tsiya-tsiya. Saboda a irin yanayin yadda duniya take tafiya a yanzu, babban burin Amurka shine ta mamaye Venezuela saboda arzikin Venezuela. Kawai shine maganar gaskiya. Idan aka ce yau an farma Venezuela, an kifar da gwamnatin, za su sa wanda suke so, a irin yadda aka tirza aka tirza a ƙasar Falasɗinu a Gaza ya ƙi yiwuwa, da har aka biyo yanzu ta bayan gida za a yi mulkin mallaka da tsohon Firayim Ministan Birtaniya Tony Blair. Wanda a yanayin da Venezuela take ciki, an sa mata takunkumi na karya tattalin arziki. Tarayyar Turai, ita kanta ƙasar Amurka, ana ta musguna ma al'umma. Kuma kowa ya sani lokacin da shugaba Hugo Chavez yi kenan, wallahi ƙasar Venezuela tana daga cikin ƙasa wanda al'ummanta suka fi kowanne jin daɗi a yankin kudancin Amurka. Amma ƙarfin jari hujja da dole sai an mamaye ƙasan, an tsinci kai a cikin wani yanayi. A yau ɗin nan shugaban ƙasar Venezuela, shugaba Nicolas Maduro, ya ce idan fa lamura suka ci gaba da tafiya, matsin lamba da ƙoƙarin razana da wulaƙanci da Amurka take musu, zai ƙaddamar da dokan ta ɓaci, wanda har an sa ma matasa wanda ba sojoji ba su fara koyon harbi da iya kare kai da duk wani mataki na tsaro. Wannan taro da ake a Quantico a Virginia, an ci zarafin su kansu sojojin, wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito gar da gar ya ce musu duk general ɗin da ba na so ba zai ci gaba da aiki ba. Duk kuma wanda bai san zama a wannan tattaunawan ya tashi ya fita. In ya fita zan mai ritaya kuma zan wulaƙanta shi. Kai, shugaba Trump wani irin mutum ne wannan? Ga kama karya, ga wulaƙanci, ga tijara. Ni na rasa wani irin mutum ne wannan mutum. Ƙoƙarin yaƙi da Venezuela zai kawo matsala ƙwarai da gaske a duniya. Ba mu fatan haka, amma gaba ɗaya bayanai sun tabbata Amurka za ta rufe ma ƙasar Venezuela da
Kamin a rufe taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekarar, sai da Prime Minister Pakistan ya kace kace da shugabannin duniya da suka je wurin wannan taron, har da ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin, inda ya ce ba su da amfani. Ga dai kaɗan daga cikin rahoton da muka tattaro muku na bayanin wato Sharif, Prime Minister Pakistan a halin. Prime Minister Pakistan da Sharif ya yi bayanin ne kamin a rufe taron Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce ya zama wajibi a dakatar da zubar da jinin da ake yi a zirin Gaza. Wato ana kashe Falasɗinawa ba kan ka'ida ba, sannan wannan shine karo na ƙarshe da za su ja kunnen Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya akan su dole su sa baki domin a tabbatar da cewa an warzar da zaman lafiya tare da kwanciyar hankali mai ɗorewa a wannan zirin. Sun ce Pakistan ba za ta ci gaba da zura ido ba ana kashe mutane ba laihin sama ba na ƙasa, ba zaune ba tsaye. Sannan Pakistan za ta ba da kowace irin gudunmawa domin tabbatar da zaman lafiya a Gabas Tsakiya da Yammacin Asia gabaki ɗaya. Sharif ɗin da wanda ke zaman Prime Minister ƙasar Pakistan a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya tura zafaffen martani ga ƙasashen duniya, inda ya ce abun kunya ne, abun kaico, abun takaici yanda ake kashe mutane ba su ji ba su gani ba, da yara ake sa su cikin yunwa, sannan kuma rashin lafiya, sannan kuma an kasa kai wani takamaiman ɗauki a wannan zirin. Ya ce abun kunya ne ga wannan zaure Majalisar Ɗinkin Duniya, sannan wannan taron da ake yi bai da amfani idan dai har ba a tabbatar da an warzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan zirin ba. Kowa dai ya san matsayin ƙasar Pakistan tattare da irin kisan kiyashin da ake ma ƙasashen musulmi a duniya, sannan kowa ya san wace ce Pakistan da rawar da za ta iya takawa idan har wannan abun ya ci canyewa a duniya. Dama Ita ƙasar ta Pakistan ta yi ƙaurin suna a matsayin ƙasar 'yan ta'adda wanda ƙasashen yamma suke kiranta da shi, kasancewa kawai ita ɗin ƙasar musulmi ce. Daga cikin ƙasashen da suka yi Allah waje da irin wannan kisan kiyashin da ake yi dai, akwai irin su Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar Yemen da Syria da sauran wasu ƙasashe waɗanda suka haɗa hadda na Turawa irin su Faransa da United Kingdom da sauran ƙasashen duniya.